Allah ya waffaka mu, Allah ya dace da mu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ibrahim Kauce.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Allah Ibrahim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shugabanni, jagorori, iyaye, ‘yan uwana almajirai, assalamu alaikum marratan thaniya wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato, a kamar yadda sai dai Mustapha ya faɗa, maudu'in mu na yau akan abin da ake ce ma a al'umlatul mushaffara, ko abin da kamar yadda malam ya faɗi cryptocurrency. A wato shi wannan maudu'in maudu'i ne da yake buƙatar matashiya, wanda insha Allah muka fara bayanin matashiya, in Allah ya yarda har wanda ba su san ma wannan nau'in kuɗin ba za su fahimta kuma da muhimmancin maudu'in. Matashiyar ita ce, a menene kuɗi a musulunci? Menene me ake kira? Me musulunci yake yarda cewa wannan abin kuɗi ne? To, a zan fara mana da mufaja. Wannan kuɗaɗen duk da muke gani yanzu suna yawo, asali a musulunci duk ba kuɗi ba ne. Duk ba kuɗi ba ne. Wannan kuɗaɗen takardun da muke gani a gari da muke amfani da su, naira, dala, pound sterling da sauransu, duk ba kuɗi ba ne a musulunci. To, wato da yake kalmar kuɗi tana da ma'ana guda biyu, amma Bahaushe duka kuɗi yake cewa. A almal, da an ce almal, sannan kuma annaqd. To mu muna magana annaqd din ne. Wata an ce almal, kaga kamar dukiya kenan. In kana da gidaje, kana da motoci, wannan dukiya ne. Amma shi kuɗi shine abin da mutane suka ɗauke shi abin cinikayya, su bayar da shi a ba su kaya ko wani abu, ba da suran musanya ba, da suran ciniki na sayayya, ko su ba da shi a ba su wani abu irin shi da sunan abin da ake ce masarfu. To wannan shi ne kuɗi a musulunci. Abu baya zama kuɗi da ma'anan wannan ma'anan a musulunci a kira shi kuɗi sai ya cika sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko shine abin ya zama yana da ƙima akan kansa. Yana da ƙima akan kansa, shi abin yana da ƙima. Misali, in ka ce zinari ka yanka shi nauyin kilogram 1 baya daidai da zinari nauyin kilogram 2. Ƙiman zinari nauyin kilogram 1 bai kai ƙiman zinari nauyin kilogram 2 ba. Kaga ƙimar akan kansa yake. Wannan saboda ya ƙara nauyi ya ƙara daraja, ko saboda ya ƙara yawa akan kansa ya ƙara daraja. Wannan suna ce mashi a watan abin ya zama yana da ƙima samaniya, shi kanshi kuɗi ne, dukiya ne akan kansa. Insha Allah za mu tafi, za mu riƙa fahimta daga baya wani abin da ba mu fahimta ba. Abu na biyu shine ya zama da mai bayarwa da mai karɓa sun yarda akan wannan abin yana da wannan kima. Idan da mai bayarwa yana ganin kimansa daban, mai karɓa yana ganin kimansa da gaban, an sami garar kenan. Saboda ba a sami ittifaki tsakanin mai bayarwa da mai karɓa akan kiman wannan abin ba. To garar ɗin kuma yakan yi yawa har da yakan kai da yadda zai hana ma mu'amala ta kasuwanci. Abu na uku shine ya zama akwai wata jiha, wata aka ce jiha Wani kamar a ce institution ko hukuma ko gwamnati wacce idan da za su yi saɓani a cikin wannan kuɗi, to za a koma wajenta, ita ce za ta yanke matsayi a cikin wannan abin. To idan aka sami waɗannan sharuɗan guda uku, watan abu ya zama akan kansa yana da kima, sannan masu mu'amala da shi sun yarda da wannan kiman su biyu duka, sannan akwai hukuma kamar gwamnati wacce ta yarda da wannan kiman, ta ce eh, wannan abin yana da kima iri kaza, ta sa masa kima, to wannan abin shi ake kira kuɗi a addinin Musulunci. To amma wannan duka abubuwa ne wanda malamai ne suka yi ijtihadi. Mu lura da wannan kalmar da kyau, dan kila za mu dawo kanta. Malamai ne suka yi ijtihadi, suka ce waɗannan abubuwan ne idan suka haɗu ake kiran abu kuɗi. Ba ayan Qur'ani ne ya faɗa ba, ba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Malamai ne suka lura da manufan shari'a, suka lura da mu'amala a cikin shari'a, sai suka ga cewa to duk abin da yake kuɗi a musulunci to sai ya cika wannan sharuɗan guda uku. Ana kiran abin fiqhul manat, wata malamai sai su dinga ƙoƙari suna tankaɗewa su ga menene ya haɗa wannan da wannan, menene ya raba wannan da wannan, har su sami abin da shi kaɗai ne ya tsaya da kansa, babu wani abu da ya haɗu da shi, babu wani abu wanda ya rabu wanda za a iya shigo da shi. Sai su ce to wannan shi ake nufi da wannan hukuncin zai hau kansa. To suka yi haka, sai suka zaɓi zinari da azurfa, suka ce su ne. Wanda in ka lura a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muna yawan wannan magana, amma za mu ƙara, za mu ɗan yi ta kaɗan a nan wajen ma. A wannan shi ya sa matsalar riba, wasu suke ganin cewa riba ba zai shiga ba sai cikin zinari da azurfa, don su kaɗai ne kuɗi na hakika. Don abin da ba su ba, watan cikin abubuwan da suke kuɗi, sai kuma sauran abubuwa na ci wanda hadisi ya faɗa, adhahabu bil-dhahabi wal fiddatu bil fiddati, zuwa ƙarshen hadisi. To a cikin wannan yanayi malamai aka sami al-Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, sai ke cewa da mutane za su ɗauki fata, sai su yi mashi stamping, sai su ce wannan mun yarda shi ne kuɗi tsakaninmu. Ya ce da na ƙi a riƙa mu'amala da shi da ƙari, watan wannan ya ƙara wa wannan, wannan ya ƙara wa wannan, da na ƙi ƙari a cikin mu'amala da shi. Da mutane za su ɗauki fata su yi mashi stamp a matsayin kuɗi, da na ƙi ƙari a cikinsa. Sai malamai suka yi ta istinbatat daga cikin wannan maganar na Imam Malik. Mafi muhimmancin abin da aka yi istinbati a ciki abubuwa guda biyu. Na farko, ashe ba dole sai zinari da azurfa zai iya zama kuɗi ba matukan mutane sun yarda su kira wannan abin kuɗi. Wannan shine abu na farko da malamai suka yi istinbati daga maganar Imam Malik. Abu na biyu, ashe idan ƙari ya shiga, nan ne iskali yake a mazhaban Malikiya ta saba da wasu mazhabobi. Idan ƙari ya shiga a mu'amalar da ba zinari da azurfa ba, sunan ƙarin riba ba. Idan ka ba da ₦1,000, aka baka ₦1,100, ba san shi riba ba, amma haramun. Ina fatan mun fahimta. Saboda wannan a maganar da Imam Malik ya faɗa na cewa lakarintu a cikin mudawwana a ziyada ta fihi ko au kama qala lakarintu, cewa da yi zan ki, mun sani kuma in ya ce zai ki, Imam Malik wani lokaci su da yana ambatan sai yana nufin abu haramun. To amma dai ba riba ba ne, yana cikin babin sarfu kamar yadda muka sani, sai ya zama a watan hannu da hannu, ko da shi babu laifi a ziyada a cikin abin da ake buƙata da naqdu.
A wannan ma insha Allah za mu iya dawowa kansa daga baya, cewa ba riba ba ne amma haramun. Ana cikin mu'amala a duniya da zinare da azurfa a matsayin su ne kuɗaɗe kaɗai. Sai ɗaukar zinare, sai kuɗin ya yawa. Mutum ɗaya yana da ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa, sai ya zama yayi yawa, ɗaukan su ba zai yiwu ba. To sai mutane suka ce, a to ai ga wata hanya da za mu, hanyar ita ce mu sami takarda, sai mutum ya ba mu zinarin shi ta hukuma, sai ya ba mu zinarinsa, sai mu aje masa, sai mu rubuta mashi a takarda cewa wannan takardan daga wajenmu yake, kuma yana da zinari mai daidai kiman wannan kuɗin da muka rubuta a takardar nan, sai mu stamp. Ina fatan mun fahimta. Idan ya je sayayya, misali in ya kawo zinari guda 1000, sai a bashi takarda ɗaya akan kowace zinari ɗaya. In ya je sayayya, in ya ba da wannan takardar, wanda ya karɓi takardar zai koma wajen hukuma ran da yake so, sai ya karɓi zinarin shi, so zinarin nashi. In ya so shi ma zai iya ba wani, shi ma ya ciniki da wani da wannan takardar. Shi ma wancan in yana so zai koma ya karɓi zinari. Wato in kaga takardar kuɗi, to akwai wani zinari a aji da aka ajiye wa mai wannan kuɗin, wanda yake daidai kiman wannan abin da ke rubuta a cikin takardar. Ina fatan mun fahimta. Ma'ana ba shi ne kuɗi ba, wannan takardar ba kuɗin ba ne, ita tana wakiltar kuɗin da ya aje a banki, cewa yana da kuɗi shine zinari mai adadin kima kaza a wajen shi yasa muka ga wannan takardar a wajensa da muka bashi. Ana nan a wannan yanayin sai aka sami wani shugaban ƙasar America da ake ce ma Nixon a shekara ta 1900 ina zato da 69, sai ya yi wani abu mai haɗari, saboda yana ganin ƙasarsa ta yi ƙarfi, an yi yaƙin duniya na biyu, ƙasarsa ta bayyana ta fi kowace ƙasa ƙarfi. Saboda haka sai ya riƙa buga dala, sai yana so wannan zinarin da yake aje a banki, kowace ƙasa da in ta baka kuɗi to tana da zinarin badi na wannan kuɗin da ta baka a aje a asusunta, sannan ta fito da wannan naira ko wannan dalar ko wannan pound sterling ta baka don ya wakilci wancan kuɗi. Sai Nixon ya zo, sai ya riƙa buga dala babu badi, kawai takarda. Sai ya rubuta wa wannan ɗaya, ya rubuta wa wannan biyar, ya rubuta wa wannan 10, wannan 100 haka, ba tare da akwai gold ɗin, dan ba su da gold. Amma tun da ya ga baya da gold, to shi kenan bari ya buga dala da yawa, tun da kasarsa ta fi kowace ƙasa ƙarfi, sai ya yi mata kuɗi da san ransa kawai, ya ce wannan darajar ta daidai kaza. Ina fatan mun fahimta. Kawai sai ya buga dala 100, sai ya ce wannan tana daidai da darajar naira kaza misali, kuma dole duniya ta yarda, ba tare da yana da wani abu da yake bakin wannan dala 100 ɗin na kuɗi na gaskiya ba. Saboda daga nan aka fara samun matsala mafi girma a cikin addini game da kuɗi. Saboda haka sai ya zama an sami kuɗaɗe, ƙasashe masu ma sai suka fara bin shi, saboda dama ka san wanda yake da ƙarfi, dan mai ƙarfi ya yi abu ko wanda ake ganin ya fi kowa tattalin arzikinsa, to shikenan ƙasashe za su fara bin shi. Sai aka fara samun ƙasashe suna bin shi, su ma suna ta buga takardu kawai ba tare da wani abu da yake bakin wannan takardun na kuɗin gaskiya ɗin ba. Saboda haka sai wannan takardun suka zama hanya mafi girma na yaudara da cuta. Don a fahimta, da dala 100, da dala 50, da dala 20, da 10 da 5, ba abin da ya raba su banda figa, banda abin da aka rubuta a jikinsu, ba abin da ya raba su. Don haka ba ta da kima na hakika.
Ita wannan dala 100 ɗin da aka rubuta wa 100 ba ta da kima a kan kanta nata, tana da kima ne kawai saboda banki sun ce wannan wai yana ya fi daraja, amma ba dan wai inda za a sana'anta ta za a kashe kuɗi linkin wanda za a kashe in za a sana'anta dala 50 ba. Ba dan inda za a je a ɗaura ta a kilo za a same ta da nauyi da daraja fiye da dala 50 ko double ɗin dala 50, ita kuma dala 50 double ɗin dala 25 ba. Babu, kawai rubutu ne aka yi, kuma babu wani kuɗi na gaskiya da aka aje. Sai dai wai abin da suka ce, sai suka ce to ai tunda su gwamnati suna da ƙarfi, ba sai sun aje kuɗi ba, amma sun yi wa mutane alƙawari in dai suka kawo wannan abin sun yadda yana da a wajensu, sun yadda yana da haƙƙin wannan value ɗin. In an gan shi da naira 1000, to sun yadda su ne guarantor ɗinsa. Da kake ganin wannan duk bankunan central banks da sauransu na duk duniya ba wani abu ba ne, kawai guarantor ne. Wai in an ga wannan takardar su ne guarantor, ba dan a hakika suna da abin da yake guarantee ɗin ba, ba su da shi. To wannan shi yasa sai ya zama kuɗi wannan na takarda a wajen musulunci akwai alamar tambaya mai girma a kansa, domin ba ya da kima a kan kansa, kuma dan abu ya zama kuɗi a ganin malamai sai ya zama yana da kima a kan kansa shi saman, sawa'un al-thamaniyya al-haqiqiyya ko mutlaq al-thamaniyya. Wannan kuɗin ba ya da shi saboda babu abin da yake wakilci na wancan dala. To ana nan sai aka wuce nan ma, sai aka fara samun abin da ake ce ma al'ummatul raqamiyya, wato kuɗi na figures, na figures. Dan kuɗi in kaji ana kuɗin takarda, kuɗin kaɗan ne. Ko nan Nigeria ba an ce ana so a yi paperless policy ko cashless ne? Cashless policy shi ke nan kawai sai dai kai ta mu'amala cikin arqam, kai ta mu'amala cikin figures. Ko na saka maka transfer ɗin figures, na maka transfer ɗin naira miliyan 1, figures za ka gani. Kai ma ciki ka ɗauki 100,000 ka tura ma wani figures, shi ma ciki ya ɗauki 50,000 ya sai agogo figures, shi ma mai agogo ya je gidan mai ya saka a ɗauki 10,000 a ciki figures ko arqam. Ina fatan mun fahimta. To a haƙiƙa wannan arqam ɗin ma suna da illa mai girma, amma ba su kai ma illan kuɗin takarda, domin su shi ne su bai ce kuɗi ba ne su, ya ce alama ne na akwai kuɗin a wannan bankin ajiya. To amma daga cikin abin da yake faruwa, bankin sai su ta ba ku figures ɗin ba kuɗin. Amma ban san shiga nan dan ba layi na ba ne, za a gane kai wannan bai san wannan layin ba, ba san shiga ba. Amma sai su ta ba ku kuɗin, ko sai a ce ok, kana da naira biliyan kaza a banki, a wannan bankin, amma a hakika bankin ba ta da biliyan kaza ɗin, sai dai figures ɗin za a ji ce magana da shi, za ka sai ya kai ta yi da figures, wanda yake kawo naksan bankuna da dama kamar yadda ya faru a wannan ƙasar ko shekarun da suka gabata. To wannan yana daga cikin illolinsa shi kuma al'amwalul raqamiyya. Amma kamar yadda na ce, bambancinsa da al'amwalul waraqiyya, shi yana wakiltan aura ɗin, so shi dama ba a kira shi kuɗi ba, ko da yake wasu sun yi ta ƙoƙari su kira shi kuɗi ɗin, amma dai bai yiwu ba. To daga nan za mu tsallaka zuwa ga al'umlan mushaffa. Watan in mun fahimta, ainihin kuɗi shine zinari da azurfa. Mataki na biyu shine ya zama babu zinari da azurfa, amma ga wata takarda an baka, ko ga wata kyalle, ko ga wani ka kaddara ko da ganye ne aka ɗauko aka yi stamp aka ce yana wakiltar wannan zinarin da ka kawo ka adana ne, kaga shi wakili ne. To aka wuce kuma sai ya zama babu wannan wakilcin, sai takardun kawai a duniya, wanda shi ya haifar da tattalin arziki ya koma hannun wasu ƙasashe kankani. Shi ma wannan kaɗai maudu'i ne na wata muhadara ne, inda mai muhadarar masanin tattalin arziki ya sa tattalin arziki ya koma hannun wasu ƙasashe ɗaya, biyu, uku suke juya tattalin arzikin duniya a ƙasashe, kuma dukiya ya koma hannun ɗaiɗaiku, su ne masu kuɗi, kuma duk wahamiya ne, duk da ƙarya ne, Abin da yake bakin ɗinsa. To, aka wuce nan aka koma arrakmiya, sai dai figures ɗin ba ma a ganin takardun. Ko an ce wani babban attajiri a ƙasar nan ya taɓa, na ga wani interview ɗinsa, yake cewa wai wata rana yana so ya gane wai da gaske shi mai kuɗi ne, ana cewa shi biloniya biloniya, yana son gane wai biloniya ne da gaske. Sai ya je banki ya rubuta cek ya bashi, ce a bashi dala miliyan 10. Aka bashi dala miliyan 10, ya ce a ɗauka a je a sa masa a mota. Ya ga an sa masa a mota, ya ga an bar shi ya fita ba a tsare shi ba a banki. Ya je gida ya ciro ya duba ya ga eh, ga su ɗin ne dala miliyan 10. Ya ƙirga, sai ce to yanzu ya yarda yana da kuɗi. Wannan mutum ne mai hankali. Za ka ga maganar kaman ba wayo, kamar sakarci, amma aiki ne na hankali, saboda ai duk kuɗin nasa a figures ne. To saboda haka sai ya fara shakkan wannan figures ɗin, yau yana da miliyan 100 kaza, gobe biliyan kaza, duk figures kawai ake tafiya mashi, yau sun hauhawa sun zama biliyan kaza. Sai ya ce bari dai ya gani da gaske yana da su ko baya da su. To a kamar yadda na ce, magana ƙarƙashin wannan nukar tana da yawa, amma muhimmin abu shine daga nan wajen za a tsallaka zuwa abin da ake ce ma al'amwalul mushaffara. Menene al'amwalul mushaffara? Menene tashfir, encryption ko encoding? Shine a ɗauki abu wanda gashi ana ganin sa, rubutu da kake gani kake iya karantawa, sai a mai da shi wani karatun aljanu, a mai da shi wani rubutu da ba zai karantu ba, ba za a san menene ba. Codes ne, watan rumus. Sufaye dama da yawa nan sufaye ne, sufaye sun saba da rumus, domin maganganun su duka rumus ne ko? Hayati rumuzun kulluha wa isharatu tufassaru ma dhalika al-qabru bu'thira. Rumus, to sai a mai da su rumus hanyar da ga sunan sun koma codes, wanda abu ne wanda a cikin mu'amala ne da kullum an fara shi, ina zaton lokacin yaƙin duniya na farko ko na biyu, yana ne da tarihinsa. To wannan shi ake ce mata shi. Sai aka sami wani mutum kawai shekara 10 daidai yanzu da suka wuce, sai ya je ya zauna a ɗaki, sai ya zana kuɗi, ya masu wani kwalliya a kwamfuta, ya yi dai abin da ya yi, sai ya ce wannan kuɗi ne. Kawai ya yi hoton kuɗi, misali don yadda kowa zai fi gane, sai ya ce wannan kuɗi ne, amma idan ana so a saye shi, zan bayar da shi a bani kuɗi, shi ma a matsayin kuɗi sarf kenan. In baka shi sai ka bani dala kuɗin gaskiya, ko ka bani naira, ko na ce dala da naira ma ba kuɗin gaskiya ba ne, ko a ba da gold misali. A wannan mutumin har yau ba wanda ya san wane ne shi wanda ya wannan. Yana da amfani da suna na aro, Satoshi Nakamoto, ko na ƙarya, sunan ƙarya. To wannan kuɗin tana da wani baiwa. Baiwanta shi ne za ka iya amfani da ita ba wanda ya san ka, kai mai mallaka. Haka kuma in za ka siyar ma wani, shi ma ba za ka iya sanin wa ka saidawa ba, shi ma ba zai iya san wajen wa ya saya ba. Suna ga ko nawa gare ka, ba wanda zai iya sanin nawa kake da shi, ba wanda zai iya sani. Sannan kuma ban san darajarta a yanzu nawa ba ne, amma dai abin da za a iya gane, a shekarar da aka kirkire ta, tana daidai da ɗaya, ɗayanta yana daidai da 1 bisa 100 ko dubu, 1 bisa 100, 1 bisa dubu, zero uku sannan one, 1 bisa dubu na dala ɗaya. Amma a shekara ta 2017 kaɗai, shekara 2 da suka wuce, sai da ta dinga hauhawa daga Kwara ɗayanta yana daidai da kamar dala kamar 2,000, dala 2,000. Sai da kwara ɗaya ya kai yana daidai da dala 19,000 a cikin shekara guda kawai. Suna ga mutane suka raja a mace cewa ga kuɗi yanzu ya zama kawai shi kenan. Irin wannan kuɗin wanda mafi shahara ta kamar yadda muka sani ita ce Bitcoin, ko ya ma fi ka ce Bitcoin akan ka ce wani cryptocurrency, ba kowa zai gane wannan ba. Bitcoin abu ne da an san shi har a Afirka ɗin nan akwai ƙasashen da sun ma fara a book irin ATM machine na Bitcoin. Ina zaton kamar Kenya an fara samar da ire-irensu. To wannan kuɗi ba a ganinsa sai a hoto, sai a court, sai a ciniki na arqam, na figures. An siyar maka da 10, an zare maka dala 50,000 ɗinka ko dala 40,000 ɗinka daga account misali, amma wai kuɗi ne. A dalilin haka malamai da dama suka ƙi wannan kuɗi da ake ce ma Bitcoin. Ba shi kada ba, Bitcoin suna nan da yawa, wata da nau'o'inta. So ga cewa ba zai halatta a yi mu'amala da wannan kuɗin ba saboda dalili mafi girma, dalilai da yawa, amma daga ciki ta rasa abu biyu daga cikin waɗancan sharuɗan guda uku da muka ce sai sun samu sannan ake kiran abu kuɗi. Na farko, ita ba kuɗi ba ne a kan kanta, ba ta da kima kamaniya. Na biyu, babu gwamnati. Wannan Bitcoin ɗin mutane ne ke yin abin su ba su siyar wa mutane, ba ruwan gwamnati da shi. Saboda babu gwamnatin da idan da za a sami saɓani misali ita za a koma, balma sai tsara na gwamnatocin ake kauce ma. Na faɗa a baya, shi wannan tsarin na tattalin arziki da muke kai gaba ɗayansa tsarin ƙarya ne. Saboda haka da muke cewa Bitcoin kuskure ne, babu gwamnati da take sai tsara a kai, ba muna so mu ce sai tsaron gwamnatin a irin yadda yake faruwa babu hakikanin kuɗi sai kawai takardu, ba muna so mu ce shi ne daidai ba, amma dai ya fi maslaha akan idan ya zama tsakanin mutane aka bar wannan kuɗin yana kewayawa. To don haka saboda rasa waɗannan, na ɗaya ita ba dukiya ba ne, ba kuɗi ne hakiki ba. Na biyu, kawai abin da ya samu cikin waɗancan abubuwa uku shine da mai saye wanda ba a ma san wane ne shi ba, da mai sayarwa wanda shi ma ba a san wane ne shi ba, wato wanda ya siya bai san wajen wa ya siya ba, shi ma wanda ya sayar ɗin bai san wa ya saida ba. Don dama shi babban babban mizarsa guda ɗaya shine kuɗi ne ɓoyayye wanda za ka iya mallakan da yawa ba wanda ya san kana da su. To kaga wannan ya zama dama na mutum, wata na ayyuka na rashin gaskiya. Shikenan mutum yana son ya gudu ya sace dala miliyan 100 ya gudu da ita, in ya ɗauka za a gani misali ta airport. Shi kenan sai ya sai bitcoins, kuɗi ne wanda suna cikin wallet ɗinsa, wallet ɗin ma na waya ba wallet ɗin aljihu ba, suna cikin wallet ɗinsa na waya, kuma duk duniya ba wanda zai ga cewa wannan kuɗin nasa ne. Sai ya saya Bitcoin a cikin wayansa, sai ya tafi ƙasan da zai tafi da wannan dala miliyan 100 ɗin a cikin waya, kuma ya saya wai a ganin su. A wannan nau'in mu'amala haɗarinta kenan na biyu, wata haɗarinta na biyu za ta buɗe ƙofa na zalunci da ɓarna da fasadi. To kuma kamar yadda muka sani a wajen Imam Malik, akwai wani abu da Imam Malik ya ce wa saddu zari'a, watan toshe kafan ɓarna. Ko da yake ba ina so in shiga cikin bayanin abin da ake nufi da saddu zari'a da bambance-bambancen shi da man'ul wasila ba, da abin da yake menene zari'a menene wasila, amma dai toshe kafan barna irin wannan, musamman a zamani da ta'addanci, kuɗin irin na fraudulent kuɗi da irin kuɗaɗen abubuwa na rashin gaskiya da ake yi na tare na ƙwayoyi da muyagun abubuwa da na Terrorist da sauran waɗannan abubuwan duka abu ne wanda yake yawo a duniya, kuma hanya mafi sauƙi da zai yawo ba a san waye ne shi ba shine ta hanyar waɗannan kuɗaɗen. Shi yasa malamai suke ganin cewa ba za a yi mu'amala da shi ba. Abu na gaba daga cikin illolinsa shine kuɗi ne wanda bai da kiman gaskiya, ba ya da kiman gaskiya. In ka sai gold yanzu gram ɗaya naira 15,000 misali, to bayan shekara 10 insha Allah in ka zo gram ɗayan nan ba zai koma naira miliyan 15 ba, zai da iya koma 50,000, 60,000. Ko da yake su ma kuɗin takardun kuɗin ƙarya ne, su ma na ƙarya ne. In ba dan na ƙarya ba ne ma da ba za a riƙa samun canjin ba. Shi yasa a shari'ar musulunci in ka ba mutum rance, wannan ma nukta ce muhimmiya, ka ba mutum rancen naira 10 1980, lokacin da naira ɗaya yake daidai da dala 2 na Amerika, in ka zo karɓar naira 10,000 ka bashi naira 10,000 misali, in ka zo karɓar naira 10,000 ka 2019, naira 10,000 zai baka, lokacin da naira 10,000 kuma bata kai dala 30 ko dala 40. Da tana daidai dala 20,000, yanzu tana daidai dala 30 ko ƙasar dala 30. Me yasa? Saboda kuɗin ƙarya ne. Da kuɗin gaskiya ne, naira 10,000 1980 ita ce naira 10,000 yanzu, abin da wancan zafin shi wannan zai yi. Ina fatan mun fahimta. Da na gaskiya ne, to amma da kuɗin na ƙarya ne, wannan na takardun ma da muke mu'amala da su, shi yasa sai value ɗinsu zai iya lalacewa tare da tsawon lokaci har su zo su zama ba su da kiman ma da za su iya sun koma kawai takardu. America ita kuma tana riƙe da dalanta, shi kaɗai ne mai kima, sai ta mai da shi kamar shi ne gold ɗin, da shi ne wata mai haƙo, shi ake juyawa ake gane kiman dukiya da shi. Wannan muhimmiyar nukta ce, muhimmiyar nukta ce. Addinin musulunci babu zalunci a ciki. Amma ya mutum zai karɓi rancen naira 10,000 1980 ya zo ya biya naira 10,000 2019? Ba a cuci tsarafin ɗaya ba kuwa? To cutan ya samo asali ne saboda kuɗin ba kuɗin gaskiya ba. Inda dirhami gram 10 ya ranta 1980, in ya zo dawo da dirhami gram 10 2019, ba abin da zai canza a cikin dirhami ko zinari, saboda shi kuɗin gaskiya ne. To a kansa ne shari'ar musulunci ya assasa mu'amala. Shi yasa kuma saboda akan wannan kuɗin na ƙarya aka assasa mu'amala, ma'aikatan gwamnati suke shan wahala a irin ƙasashen mu, kuma za a ci gaba da shan wahala. Sai a zama an ɗauke ka aiki 1982 ko 83, kana ɗaukar naira 200 ko 300, sai kai ritaya 2023 ko 2013, kana ɗaukar naira 100,000 misali, amma ainihin value ɗin 100,000 da kai ritaya da shi bai kai value ɗin naira 200 da ka fara aiki da shi ba. Abinda naira 100,000 zai maka yanzu bai kai abin da naira 200 zai maka lokacin da ka fara aiki ba, saboda takardu ne, ba kuɗin gaskiya ba ne, ba kuɗin gaskiya ba ne. Na taɓa wani tunani akan wannan matsalar, ina son na faɗa a wajen wani karatu cewa ni ina ganin akwai hanya da za a kaucewa wannan zalunci kuma a kaucewa riba a cikin mu'amala, illa akwai nau'i na ina a ciki, amma dama ina mazhaban Shafi'iyya sun yarda da wasu nau'o'insu. Wannan yana cikin inan da mazhaban Shafi'iyya ta yarda da shi. Wannan ni ban kai in ijtihadi ba, amma na khayal dina ne, in ya dace fa lillahi alhamd wal minna wan ni'ma, idan ban dace ba to na yi kuskure. Sai na ga cewa to wai da maimakon mutum in ya zo bashin kuɗi, tunda kuɗin nan duk takardu ne ba gaskiya ba, kamar abin da nake ta maimaitawa. To maimakon in ya zo bashin kuɗi a banki, a bashi kuɗi, a ce za a sa masa ruwa, in ya zo biya ya biya da ƙari, saboda kuɗin ma yana devaluing da sauran dai abubuwa da yawa. To me yasa in ya zo neman bashi a banki ba za su ce to mu ba za mu baka kuɗi ba, kan ina son naira miliyan 10 ne rance, to maimakon naira miliyan 10 za mu baka gold mai value ɗin naira miliyan 10 daidai yanzu. Gold mai value ɗin naira miliyan 10 daidai yanzu shine gram 500 misali. Gram 500 nawa ne?
Shine miliyan 10. To mun ranta maka gold, duk a cikin takardu akan an ranta mashi gold mai value ɗin naira gram 500 mai value ɗin miliyan 10. In aka gama ciniki a takarda, bai ma ga gold ba, a takarda sai a ce to mun sayi gold ɗinka naira miliyan 10, ga miliyan 10, gram 500, ga miliyan 10 mun ba, mun saya a wajen. Idan ya zo biyan kuɗi, gram 500 yanzu ya koma miliyan 15. Ko? Za ka biya mu gram 500 na gold. In ka so ka sayi gold a wajen mu, gram 500 naira miliyan 15 ka bamu. In ka so ka sayo daga kasuwa gram 500 na naira miliyan 15 ka kawo mana. Gram 500 ne ka karɓa, gram 500 ka dawo da shi. La darara wa la dirar. Ina fatan an fahimci wannan. Wannan tunani na ne tunda na sha shayi ya yi ya yi. Amma dai a gani na idan aka ɗauki wannan ƙa'idar za a kauce wa matsalar riba a cikin mu'amalar banki. Za a kauce. Kuma dama Imam Malik bai yarda da wannan mu'amalar ba. Saboda a wajen Imam Malik ai dama ba gold ka zo nema ba, kuɗi ka zo nema, wayan kai ka ce gold dan ka isa zuwa ga kuɗi. Amma Imam Shafi ya ce a ba ruwa na da hukunci akan niyya, gold ya ambata da bakin shi. Mu kuma Allah subhanahu ta'ala da zahiri ya mana umarni ne hukunci ba da niyoyin mutane ba. Saboda haka tun da gold bakin shi ya ambata yake so, ya kuma sai gold, to shi ke nan ni a waje na gold ya zo. Wannan mu'amalar kuma shi mutanen Saudiya suke yi in ka je sayan gold a wajen su. Ko? In ka zo saya sai su ce to a yi lissafin kuɗin gold ɗinka. In aka yi lissafi, inda za ka ce a kai gold ɗin ya yi daraja ko wani kuɗin, za su ce an fasa cinikin. In ka je musanyen gold nake nufi ko? Sai a yi lissafin naka sai a aje, sai su kawo nasu, sai a faɗa maka kuɗinsa sai ka ba da ciko. Saboda bai halatta a yi canjin gold da gold ba sai daidai da daidai. To tun da haka ne to ka sayar musu da naka su sai ka sai nasu. Amma a hakika musanyen ne, dabara da aka yi kawai aka yi kalmomi dabara ko? To a mazhaban Shafi'iyya za mu da haka. To kuma dan ka shiga cikin abin da wasu malamai sun yarda da shi, wanda kuma duka bankunan musulunci wannan murabaha, mudaraba da ne duk da kake gani ana yi a bankuna yanzu, dama sun ginu akan fatoyin malaman Shafi'iyya ne suke yi. A Malikiya waɗannan abubuwan duk da kurakurai a ciki. Sai dai kamar yadda ce a Malikiya shi kanshi ma wannan kuɗin da riba a ciki ko ba riba ma matsalar tambaya. A wajen Imamu Malik haramun ne amma ba riba ba ne, dan ba kuɗi ba ne. To wannan kamar yadda na ce matsala ce a ɗaya daga cikin dalilan haramcinta shine wannan rawan na value ɗinta, wanda shi ya kawo muka ta wannan bayanin akan kuɗaɗen da yadda suke tadawo, suke lalacewa, suke ɓaci. To shi wannan kuɗi ne wanda yau za ka siye shi ba saboda kawai buƙatar jama'a, saboda an ga mutane na buƙata, sai a ce yau da yake shi wanda ya kiyasta iyakan abin da zai iya yi, wai ko miliyan 21 kaɗai zai yi sissa, ba za a ƙara akan miliyan 21 ba, za a iya ƙarawa, saboda ya lura da yawan mutanen duniya da buƙatar su. To shi yasa gwargwadon buƙata gwargwadon hauhawa. To shi ma wannan akan kansa haramun, wata ai amfani da buƙatar mutane a tsadantar da ba kyau, istiglali a shari'a bai halatta. Kamar yadda yanzu masu kamfanonin jirgin sama ko hotels da sauransu ke yi wajen umra da sauransu ko, sai a ce an zo wasu kwanaki sai ɗaki ya matukan tsada ko sai jirgi ya matukan tsada saboda masu buƙata sun yi yawa. Wannan haramun ne a shari'a. Idan babu wata kima ba, dispenser da ke cikin ɗakin shi, gadon shi ne, komai da yake wajen shi ne, amma saboda bukatan mutum an ga masu buƙata sun yawa sai aka ɗaga kuɗin. To istiglali, watan ka yi amfani da buƙatar mutum don ka cutar da shi, to shari'a ba ta yarda da wannan. Shari'a ba ta yarda da wannan. To haka shi ma wannan Bitcoin ɗin akwai nau'i na istiglali a cikinsa. A shi yasa malamai suke cewa nau'in istiglalin ya mai da shi kaman kima, kaman caca. Za ka siya yau sai ya ɗaga, gobe ba dalili sai ya faɗi.
Ya zama kamar caca. To dalilin haka ake ganin cewa ba za a yi mu'amala da shi. Abu na ƙarshe wanda na yi ta maimaitawa shine ɓoye huwiyar, identity ɗin wanda ya mallaka. Abu ne wanda ba a san waye ne shi. To, duk da wannan condemning ɗin da muke ta yi, da wannan duk abin da muke ta faɗa, akwai nuktatan muhimmai guda biyu. Na farko, wannan Bitcoin ɗin da duk wannan jawabin namu ba zai hana su ci gaba da yaɗuwa a duniya ba. Wannan duk jawabin ba zai hana shi yaɗuwa a duniya ba, ma ba zai hana shi yaɗuwa a duniya. Ga dukkan alamu, ga dukkan alamu, lokaci ne kadai ake jira zai ma ƙwace wannan kuɗin na takarda a koma kuɗi wannan abin shi ne. Lokaci ne kadai ake jira zai faru. To za mu jira sai wannan lokacin ya yi sai mu sake fatawa mu ce ya halatta ko ya za mu yi? To abin da nake so mu fahimta, haramun ce za ta daki haramun. Shi ne point ɗin. Ko in ce abu mare asali ne a shari'a zai daki abu mare asali a shari'a. Wannan kuɗin takardar da muke yawo da shi a bankuna da sauransu, dama shi ma bai da asalin a shari'a. So da shi da Bitcoin ɗin, ta wannan fuskar, ta fuskar asali a shari'a, dukansu bambancin su kaɗan ne. Ina fatan mun fahimta. Sai dai kawai bambancin wannan, kamar da muka ce, wancan maganar na Imamu Malik da ya bashi kima. To amma shi ma wancan maganar na Imamu Malik da ya ce fata, to haka kuma shi ma coins ai, da fata da coin da abu ɗaya ne in mutane sun yarda. Sannan kuma matuƙar za a yarda da wannan nau'in kuɗi, to zai taimaka, yana da maslaha, yana da advantage guda ɗaya. Haimana, ban san menene haimana. Kaka gida, kaka gida da central banks suke yi, wanda mun sani kuma wannan tsarin bankunan da sauransu duka tsari ne na Yahudawa asalin shi. Yadda Yahudawa za su sami watan saibara akan tattalin arzikin mutane a duniya, su riƙa juya watan tattalin arzikin duniya. Tsarin ba bankunan da ce ba, tsarin da aka gina su a kai. To, wannan kaka gidan na bankuna da central banks ne za a rusa shi. Za a iya cewa abu ne mai kyau in ka lura da cewa wannan rusa shi zai rusa waɗannan daulolin masu ƙarfin ƙarya ne, irin su America da suka yi ƙarfi da gumin talakawan ƙasashe, saboda wancan abin da Nixon ya yi 1969 da muka faɗa. Saboda haka za a rusa wannan irin ƙarfin nasu wahayi. Suna haka ta wata fuska za ka ce to wannan yana da amfani. Abu na biyu, a kamar yadda na ce, ba za mu jira wannan takardun ko wannan bitcoins ɗin su zama barura cikin al'umma sannan a nemo wata fatawa da za ta halarta su. Menene mafita? Mafita, kamar yadda da dama daga cikin malamai, an sami wasu malamai sun tafi akan haramcin shi kaulan wahida, an sami wasu malamai sun tafi akan halaccinsa kaulan wahida, amma haƙiƙa shi abin da ya fi dacewa, fatawar da ta fi dacewa da haƙiƙan kuɗi a wajen musulmai ko kuɗi a tsarin tattalin arziki na musulunci shine wannan abin ba kuɗi ba. Amma idan duniya gaba ɗaya ta raja a zuwa gare shi, ta zama da shi take mu'amala, babu makawa mutum ba zai iya mu'amala ba sai da wannan, to babu laifi a yi mu'amala da shi a babin darura. Wata babin lalura ne yanzu muke mu'amala da wannan nau'in kuɗi saboda ya cika sharuɗan guda uku kenan, wanda kamar yadda nace sharuɗa uku nan dukansu fa mutane ne suka sa su, ba Alƙur'ani ne ko sunna. Sharaɗi na farko ya zama mutane sun yadda kuɗi ne yanzu. Sharaɗi na biyu, masu ciniki da shi sun yadda. Sharaɗi na uku, akwai regulators, regulatory bodies Shine kamar bankuna ɗin ko duk abin da dai ya zama shine a wannan lokacin wanda za su ce, "Ok, to wannan mun yadda darajar shi kaza." Dan yanzu a cikin nau'o'in cryptocurrencies ɗin akwai wanda guda ɗaya ya fi dala 30,000, akwai wanda kuma guda ɗaya ko 20, akwai wanda guda ɗaya kuma bai kai ko dala 30 ba. Kuma duka su ne, illa wannan kawai sunansu ne, kamar da yadda ake wa naira da dala, da kuɗin yin dala da kuɗin da za a kashe wajen yin naira, kila duk ba bambanci. Amma sai aka ce wai wannan dalar ta fi wannan naira muhimmanci, saboda ƙasar da ta yi dala ta fi ƙasar da ta yi naira tattalin arziki na zahiri. A taƙaice wannan da ijazin shadid a shine cryptocurrency, kuma wannan shine matsayin shari'a wajensa. Wata matsayin shari'ar musulunci a kan cryptocurrencies, dukiya ne waɗanda ko kuɗi ne waɗanda a yanzu shari'a ba za ta yarda masu a matsayin kuɗi ba. Amma idan zarura zamani ya faru, wannan kuɗi suka yi sai tsara ya zama da shi kaɗai ake mu'amala, to sai a ba su irin wancan hukuncin na kuɗin takarda. Wallahu a'lam. Za mu dakata a nan, kila idan akwai tambayoyi guda biyu ko uku ko huɗu, insha Allah za mu isa. Allah ya taimake mu. Insha Allah. Insha Allah. Akan Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, bismillah.
Dangane da wannan Assalamu alaikum warahmatullah. Fasa'alu ahlul zikri in kuntum la ta'lamun. Wannan shine hukuncin da malamai suka gaya mana dangane da kowace matsala ta rayuwa. Kamar yadda Profesa ya fara bayani akan maganan kuɗi, ya kuma yi shimfiɗa dangane da tarihinsu. To tarihin ba canzawa ya yi ba.
A ba komai, ba ba komai.
A bayani nake so.
Ka ɗan yi bayanin a taƙaice, ba komai.
Tarihin ba canzawa ya yi ba daga yadda aka san shi har ya zo a wannan kuɗin na yanar gizo da ake magana a kai a halin yanzu. Su Turawan Amerika, bayan sai wannan zaluncin da suka yi, suka ƙarfafa kansu, bayan sun gama zaluncin sai suka zauna, masanin suka zauna suka yi mitin, suka ce, "To mun fai wannan zaluncin a halin yanzu mun zauna a kai, amma idan ba mu yi wani abu da za ya ba wa wannan zaluncin kariya ba, to wallahi ba zai daure ba. Wata rana sai an waye gari jama'a duniya sun yi muna tawaye dangane da wannan zaluncin da muka. Saboda haka mai mafita?" Suka ce mafita ita ce kawai mu fito da abubuwan da sauran jama'ar duniya ba su da su, wanda idan sun zo saye a gurinmu za mu ta'azzara musu, mu saka musu darajar da Ta ƙarya, saboda ba su da shi, kuma darajar dole ta zama gaskiya.
Na ƙarya.
Wanda yake buƙata dole ga irin darajar da muka saka, wannan ita ce za ta zama kariya zuwa gare mu.
Na fahimta, jazakallahu khairan.
Wannan shine dalilin da yasa manya-manyan abubuwan ƙere-ƙerensu na yaƙi, jiragen yaƙi da taraktoci da sauran manya-manyan abubuwa na technology da suka ƙarfafa kansu da shi. To da shi suka jingina, ko da wannan ƙalubalen ya zo sai suka kasance suna da.
Wato abin da malam yake so ya ce kuma magana ce mai ma'ana sosai. Na fahimce ka, jazakallahu khairan. Ya isa, saboda ba wani dama.
Yawa yawa.
Ya isa.
Sannan na biyu, su kuma wannan digital currency din da suka zo, shi wanda ya fara bullo da wannan digital currency din, shi kuma sai ya jingina a jikin dala da cewa wannan currency din da ya fito da shi ga darajar dala kaza da take a account kaza, wanda idan ka siya, in kana son dalar, ka je banki za ta yi maka.
Na.
A haka ya rinka sayarwa yana daɗa ƙarfin wannan account ɗin nashi. Duk wanda ya saya, in yana buƙatar dala, za a iya bashi dala. To tun da ko za a iya baka dala, ita kuma dala ta kasance kuɗi na mu'amala ko ina a duniya, ba inda za ka je da ita ce ba san ta ba.
To shi ma sai ya samu madogara. Manya-manyan azalumai na duniya kamar masu sai da ƙwayoyi, masu cinikayyar makamai, zalunci da yake faruwa tsakanin gwamnatoci masu ƙarfi da marasa ƙarfi, sai suka leƙa suka ce to wannan kafa za ta ba mu rufin asiri, saboda haka mu ƙarfafa mishi sai mu samu malaba.
Mun gode ya isa saboda lokaci, Allah ya saka.
To a bisa ga wannan, 'yan ƙwayar duniya da manyan azalumai yanzu sun raja akan wannan currency ɗin, kuma sun rinjaya gwamnatoci ma da suka ja akan abin sun saki, sun durƙuso za su karɓa.
Haka.
Saboda haka wajibi ne mutane su wayar da rayuwarsu da tunaninsu a bi lokaci daidai da bayan da zamani an fi ƙarfin ma.
Yanzu a ƙasashe kamar Canada da Japan da wasu ƙasashe sun fara niyan watan karɓan wannan dukiyar ko sun karɓe shi, amma ba shi ne muhimmi ba.
Assalamu alaikum.
Watan nukta muhimmiya da nake son ishara cikin da na same ta cikin maganar malam shine wannan cryptocurrencies din, in ka kalle su duk yawancin za su da kalan gold. Kamar dai ana so a ce wai ga gold wahabi, gold amma na course. Ina fata an fahimta, gold ne amma wanda shi ma babu shi na ƙarya, wahami wanda shi na hoto, wanda yake bakin ɗin wannan dalolin da aka karɓe a hannunka. Allah ya kyauta. Na ok, akwai wata tambaya a rubutacciya.
Wani dan uwa yana tambaya wai menene matsayin forex trade a musulunci? Forex trade, forex trade.
Canji ya halatta a musulunci, shi ake ce sarf. Sarf watan yana da sharuɗa ne. Sharaɗinsa kamar yadda ka sani, banki yana da sharaɗi, sarfu yana da sharaɗi. Sharaɗin sarfu shine kawai hannu da hannu na naqdiya, watan shi babu sharaɗin ƙari a cikinsa. Za ka iya gaba da 10 a baka 20, matukan ba nau'i ɗaya ba ne. Watan ka ba da ₦10 a baka $20, ko ka ba da $10 a baka ₦20, babu komai. Amma dole ya zama yadan biyadi, dole ya zama yadan biyadi. Bai halatta ka ba mutum $1,000 ka ce gobe ya kawo maka naira. Jinkirin da shari'a kadai ta yarda da shi a nan wajen shine jinkirin da laluran kasuwanci ya haifa. Misali, ya baka cek, wanda kuma cek dama kafin ai kashi zai iya ɗaukar lokaci, ko a'a jinkirin zuwa banki a dawo, wani dai jinkiri wanda ba a nufe shi ba cikin mu'amala. Amma duk wata jinkiri da aka nufa cikin mu'amala to bata halatta. Bai halatta ka ba mutum dala ya biya ka bayan sati ɗaya da naira, ko ka ba shi dala akan ya yi tafiya yana China, ka tura mashi dala da Allah in ya zo Nigeria zai baka naira. Bai halatta ba, sai dai ya baka dala. Wallahu a'lam. Kawai halattacce ne a cikin shari'a shine sarfu, yana da babi mai zaman kansa a cikin fiqh, amma wannan shine sharadin sa kadai. Na'am.
A kafin ka yi tambaya, akwai ɗan uwa ya tambaya cewa an sha yin alƙawari wurin karatu cewa za a faɗi yanayin mu'amala da bankunan da ake kiransu bankunan musulunci irin na ƙasashen turawa da wanda sun fara shigo mana zuwa nan, cewa duk mu'amalolin da suka zo da shi a kenan halal ne, tunda an sani mu'amalolin bankuna ya saba da ƙa'idoji na shari'ar musulunci. To su wa'innan bankunan musulunci
Ba ga Allah, wannan ma ai majalisi ne mai zaman kanshi. Wannan ma majalisi ne mai zaman kanshi, amma kamar yadda nace, mu'amalar bankunan musulunci wato ijtihadi ne da ƙoƙari suke yi don su nisanci abin da yake cikin bankuna na riba. Kamar yadda na ce, shi kanshi shin bankunan riba, wasu malamai suna ganin bankunan musulunci su ma ba su da bambanci da bankunan riba a ganin wasu. Dalilinsu shine idan misali suna da wani misali da suke bayarwa cewa shi in aka ce riba shine kuɗi, ana nufin ribar nasi'a ce, kuɗi, ƙarin kuɗi a dalilin lokaci, ƙarin kuɗi a dalilin lokaci shine riba. Na baka ₦10, za ka dawo min da shi gobe zai zama ₦12, in ya kai jibi zai zama ₦14, in ya kai gata zai zama ₦16. Ƙarin kuɗi a dalilin lokaci shine riba, riban nasi'a. Ba riban fadli muke magana wanda dama baya cikin mu'amalan banki, riban nasi'a ce take mu'amala da shi. To sai suka ce ai idan banki ka zo zaka sayi gida, kuɗin gidan nan Naira miliyan 10, sai banki, sai ba ka da kuɗi, sai bankin musulunci suka ce to bari mu saya, sai mu sayar maka ka biya mu a hankali miliyan 20. To ai duk dai magana ɗaya ne, ƙarin kuɗi ne a dalilin lokaci. Ina ba ta fahimta. Saboda haka sai suka ga cewa shi ma bai halatta ba. Daga cikin hujjojinsu suka ce bankin musulunci lokacin da za ta sai wannan gidan ba ta siya don buƙatar ta ba ne, dan kai ta siya. Da za ka ce ni na fasa ciniki, za ta ce ita ma ta fasa daga sayan da za ta yi a wancan waje. Saboda haka kai ta siyan ba ta ƙara ba kuɗi. Da haka a wajen Imamu Malik wannan mu'amala bai halatta. Amma kamar yadda ya ce wajen Imamu Shafi'i babu komai, kuma dama ana dogara da wannan fatawar na mazhabar Imamu Shafi'i ne ake gina wannan mu'amalar a ciki, wallahu a'lam. Kuma dai babu komai, akalla an guje wa mafi muni. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akan kalau kamar cikin lecture din naka, kamar yadda kai bayani, mutum ya ranci kuɗi kamar a ce 10,000 kamar shekara 10 da ya gabata. Wannan na naira ta wadda ba a yarda da ita ba.
Na'am.
Yawwa, bayan shekara 10, to 10,000 zai dawo da shi?
Ƙwarai.
A shari'a.
Ƙwarai, a shari'a 10,000 zai dawo da shi, ko naira ɗaya ba zai ƙara ba, ko service charge, ko ladan ganin ido. Ko duk abin da ya ƙara a cikin wannan ya zama riba. Saboda ita shari'a figure take kallo, figure 10,000. So abin da za ka dawo da shi 10,000. Amma me yake faruwa? Saboda kamar yadda muka ce, ita shari'a kuɗinta kuɗi ne na gaskiya, baya faɗi. Ka fahimta? Baya faɗi, lokaci ba zai faru saboda daɗewa a ce kuɗin ya faɗi ba. Saboda haka in ka karɓi 10,000, lokacin da zaka dawo da 10,000 yana nan da valunsa na 10,000, bai faɗi ba. Sabanin naira da CD da franc saifa da sauransu wanda suna faɗi. Misali, a kuɗin Masar, Junai Masar, shekara 15 da ya wuce, da shi da riyal na Saudiya ya mafi riyal daraja. Ko ka ce kamar daidai daidai suke, amma ya ma ɗan ɗara riyal. Amma yanzu riyal ɗaya yana daidai da junai na Masar kamar biyar ko fiye da haka ko shida. To kaga in karanci junai shekara 15 za ka dawo da shi, wanda yake da wancan value na riyal, da wannan figen shi za ka dawo da shi. Don haka yanzu ka dawo da ƙasa da abin da karanta sau biyar. Mafi kyan misali shine misalin albashin ma'aikacin gwamnati. A zahiri muna ganin kamar ana ƙara masa, amma a haƙiƙa in ka kalli exchange value ko abin da kuɗin zai iya yi, sai ka ga cewa baya ake ci. To saboda mene? Saboda ba kuɗi ba ne, takardu ne kawai. Takardu ne wanda aka sa musu wasu lambobi a sama aka ce suna daidai da wani kuɗi. Wallahu a'lam. Na'am.
Assalamu alaikum. Akar makallahu, to kamar wannan kuɗi namu na Najeriya wanda mutane su riƙa riƙe sababbin kuɗi, sannan ka zo da tsoho akan ₦10,000, kana buƙatar 10,000, sannan kuma su ce maka 7,000 za a baka don tsoho kake da shi, kana buƙatar sabo, kuma alhali ba wata lalura ce ta same ka.
Na gane, na gane, na gane, na fahimta, na fahimta, na fahimta, ko da laluran ma na fahimta.
To shi.
A wannan riba ne, shine ribar fadli, amma a wajen Imamu Malik haramun ne ba riba ba ne. Saboda shi bai ga wannan takaddun suna cikin abin da riba ke shigar su. Shi yana ganin takardu ne kawai ba su da ma'ana. Amma tun da an sami ƙari to haramci ya shigo. Ka gane? To amma dai mu tsaya akan fatawan cewar riba ne shine abin da za a fi gane. So mu ce riba ne. Na.
Akar makalla, a cinikin gold akwai abin da suke yi, a yi fixing gold, a ce ka siye shi ka ba da kuɗi 100% ko kuma ka ba da 25%, yana nan a matsayin naka ne, babu canjin lokaci. Za ka iya ka sayar a haka ko kuma ka ci gaba da riƙe shi.
To ka san kai tambayoyinka na gold ɗin nan fa sai masana sosai. Amma dai idan na fahimce ka, idan an sayar maka wannan abin da ka saya din babu komai, za ka iya kai ma ka riƙe din, za ka iya ka sayar din. Idan an yarda an sayar, ko da sashin kuɗin ka biya, baka biya duka ba, kai ma daga baya tunda shi ya yarda, watan a cikin shari'a an yarda a yi ciniki da bashi.
To idan kuma kai ciniki da bashi, babu laifi wannan abin ka siyar da shi, illa idan watan akwai abubuwa wurare sayar da abu kafin qabdu bai halatta ba, shine in ya zama kamar da garar ana tsoron cewa abin zai iya kuccewa ko zai fita hannunka ko makamancin wannan, kuma shine abin da malaman Malikiya ɗin ba su yarda da shi ba, amma wasu malamai sun tafi akan cewa babu komai. Allahu a'lam. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yanzu kaman ni ban iya kasuwanci ba. Sai wani same ni ina da kuɗi. Sun ce to ɗan ƙaramin abu na kasuwanci, suna neman partners za su zo su join capital. Yawa. To idan ka ba da kaman misali ka ba da 100%, ka ba da 100,000 naira, to za mu mun yi alƙawari zuwa a wata guda za mu baka 20% riba na wannan 100,000 da ka bayar. Haka misali kamar To me ya halatta wannan addini?
Na gane, na gane. To, a shari'a akwai abubuwa guda biyu. Wannan nau'i ne na musharaka ko kuwa abin da ake ce ma kiraba. Akwai abubuwa guda biyu ko mudaraba. Wata ana kiran shi mudaraba ko kiraba. Malaman Malikiya suna ce mishi kiraba, malaman Shafi'iyya suna ce mishi mudaraba. Bai halatta ba a baka fixed kuɗi a ce kaza za a riƙa baka. Amma abin da ya kamata shine a baka percentage, a ce za a baka percentage kaza na riban da za a riƙa samu. Kai da kake da kuɗi za ka sami percentage kaza, masu kuma juya kuɗi za su sami percentage kaza na duk abin da aka samu. Amma akwai matsala cikin inda kuɗin zai ɓace ko kaza da sauransu, to wannan malamai sun yi maganganu, babu komai za ka iya bayarwa ka ce baka yarda amma kuɗin ka ya ɓace ba, sabanin abin da aka sani a asali a cikin mubaraka. Wallahu a'lam. Watan ba za a tsayar da kuɗi a ce za a riƙa baka naira kaza duk wata, amma za a iya tsayar da percentage cikin riban da za a riƙa samu. Wallahu a'lam. Wa alaikum salam.
Haɗa mu da wani shekara 3 da ta wuce.
Na. Na.
Zai tafiya sai na canza dala 100. Na ba shi da Allah ya siyo min wani abu. To lokacin dala da 15,000, dala 100 na 15,000. To sai shekara da ya wuce na ce masa, kai baka kawo kuɗin kan nan ba, kuma baka bani kuɗi ba. Sai ce mun gaskiya yanzu dala ya kai 30, 31,000, amma shi bai zai iya mayar mai da dalan ba, kuma bai zai iya siyo mun abu ba. To aka makalla zan yafe masa kenan.
Eh, to, a'a, yanzu dai tambayar in matsayin shari'a a cikin wannan kake tambaya, dalar ka 100 zai mayar maka. Amma in ka yafe masa, Allah ya saka maka da alkhairi. Na.
Assalamu alaikum.
Na.
Assalamu alaikum.
Ga wani ana
Za a dinga juya ta zuwa wajen abin da ake yi ana kasawa kuɗi. A ba ka kashi ɗaya, a ajiye dukiya kashi ɗaya, masu wahala su ɗauki kashi ɗaya. Wannan tsari ya yi?
Tsari ya danganta da yadda kuka yi yarjejeniya. Watan ya danganta da ai gashi ya danganta da yarjejeniyar da kuka yi. In kuka yarjejeniya akan a bashi kashi biyu ka ɗauki kashi ɗaya ko a bashi kashi ɗaya, shi dai abin da ba a yarda ba, dala 100,000 sai ya ce duk wata a kawo masa dala 5,000 ko 10,000. Wannan shine shari'a ba ta yarda da shi. Abin da aka samu a ba da a raba, wannan shine abin da shari'a shine mudaraba ne.
Akan assalamu alaikum.
Na.
Ina so akan bayanin forex trading kuma online stock marketing. Da za ka je online ka buɗe account mai dala ko mai naira. Za ka ga everyday abin da yake shiga yake fita, za ka iya saidawa online.
Ka sai da mene? Ka sai da
Shares ɗinka. Online trading na shares.
Na gane, na gane.
Kuma forex trading hatta na gold ma za ka yi shi online. Mai hukuncin shari'a kan wannan?
To, a gwargwadon abin da na fahimta daga cikin maganin ka, babu wani illa a cikin shi a shari'a. Shari'a ba ta hana ba, za ka iya yi. Watan online za ka siyar ma wani, wani ya saya a wajenka, kaga abinka ya kai darajar da kaga za ka iya saidawa ka sayar kuma ya tabbatar maka. Shi ne kasuwanci na Arkam ɗin da muka faɗa ɗazu, na figures. To amma kaga bambancin shi, dama kai kaga wannan figures ɗin akwai Bankin da yake ce mata kuɗin yana nan a ajiye a wajensa ko saboda haka ya halatta. A ba ku dama kawai, sai dai lokaci idan ya kure.
Assalamu alaikum.
Na.
Assalamu alaikum ala gafar malam. Ni na koma wani fanni ne wajen fannin da ya shafi ibada. Kamar yanzu mutumin da ya kasance sai ka je bai da lokaci da zai zo ya shiga kewaye wurin fitsari sai yi da tsaye. Shin ya dace mutum ya bi shi sallah ko kuwa a? Ni tambaya ta ke.
Na. Babu laifi idan bawalin bai bata masa jiki ba, babu. Malaman malikiya, ba malaman malikiya, dukkan fuqaha sun tafi akan cewa abu ne mai bata muru'a bawali a tsaye ka ji ne. To kai ka yi tambaya kuma ka ƙyale ni. Dukkanin malamai sun fito sun yi ijma'i akan bawali a tsaye yana bata muru'a. Ko da yake ya inganta a hadisi annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ata subaqata qaumin fa bala qa'im, wannan ingantaccen hadisi. To amma malamai sun yi maganganu da yawa akan wannan hadisi. Watan hadisi ne wanda ba za a dogara da zahirinsa aka fa hujja da shi. An fahimce ni? Saboda haka yana ɓata muru'a bawali a tsaye, amma bawali a tsaye ba dalili ne na kin bin mutum sallah ba. Salli khalfa man qala la ilaha illallah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Dala, Shek ya ba da dama a ƙara ɗanyen tambayoyi zuwa kamar 9 saura minti 5, amma dala duk wanda zai tambaya ya zama cikin maudu'in da aka yi ne.
Zai fi kyau.
Saboda kitabul buru'i ne na kula mutane, na ga ɗan canji da yawa ana hada shugaban su ma ya tambaya yanzu. Muna da kishirwa mu da su da yawa. Sauran abubuwa kullum ana tattauna su, don Allah ya haƙuri cikin maudu'in da aka yi, inda abu ya shafi saye da siyarwa da kasuwanci da mu'amalar kuɗi, wannan kam insha Allah muna da wajen minti 20 insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sauran abubuwa kuma a kai su makaranta can da taskiya National Mosque, insha Allah za a amsa su.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tambaya ta, kana magana, na kai magana kuɗi da ruwa. To kuma akwai wani bawan Allah da na ji ya yi wata magana akan magana. Kamar yadda ya ce misali a ce kana da 100,000 ka ba da kana so ka kasuwanci, kai baka iya business ba. To sai aka ce misali ko duk sati ko duk wata cikin kuɗin nan naka za a riƙa baka misali kamar 10,000 ko kuma 100,000 nan kuma da abin yake.
Ai wannan tambayar ta karanta. Abinda kuskure yake shine a faɗi fixed amount a ce shi za a riƙa bayar, amma aka ce cikin riban da aka samu za a baka percentage kaza, babu laifi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Mai tambaya yanzu kamar kana ɗinka ne dala, sai ka samu kamar ko 100,000 ko 200,000, sai ka je wajen irin masu canjin harkan dala. Da ka ba su sai ka kira su a waya, sai ka ce sai kai ciniki da su, nawa kuke sayan dala? Sai su ce maka kaza muke saya. Kuma ka yi kuɗin ka ne, sai kun daɗe kuna irin harkan nan da shi. Da ka ba shi ka ce mishi ya gaya maka akan waya ka kai ma wani wani kaza ya ajiye min. Mun riga mun shirya da kai ka ban akan 200 ko 150 akan dala ɗaya, akan dala 100. Sai ya ce maka kuɗin ka kaza ne yanzu naira. A misali da akan dala 200,000. Sai ka ce yi ciniki da shi, sai ya ce maka kuɗin ka yanzu akan zan ina saya akan 220. Kuɗin ka yanzu kwata-kwata abin da ya kama akan dala 200 nan zai kama miliyan 44. Sai ka ce mishi to ga account ka tura ni. Sai ke cewa a'a, amma yanzu ni ba na office, ni kuma zan tafiya. Tafiya duka a cikin yarda ne. Da kai tafiyar a cikin yarda hakan nan, kafin ka dawo sai ka zo yana baka kuɗin kaɗan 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 kaɗan. Sai ka ci har kamar mugunta ne ko me? Duk dai ba haka ba. Sai ka zo ya saura kuɗin a cikin kamar miliyan 7. Ya baka kayanka, sai ya ce maka a'a, gashi an yi cinkin dala da ƙanin shi, fake one ne, ya nuna maka dala na ƙarya akan cewa wannan fake ne. Kai kuma kana da ƙarfin da za ka karɓi kuɗinka a wurin shi, sai ka rubuta leta akan manyan ku ko malaman akan cewa su sasanta. Ya ƙi ya baka kuɗin ka, sai zai zo ya ce akan kuɗin nan ya riƙe akan commission nashi. Wai ya riƙe maka kuɗi ko yana tunanin ka sato kuɗin ne kuma baka sai bai san da ka sato kuɗin ba. Me hukuncin wannan mutumin akan kana da haƙƙi za ka iya ka je ka kai shi kotu ka karɓo kayan ka ko kuma Ba za ka yi ka ɗaura ta.
To tambayan ta kasu kashi biyu, maganar kotu daban, maganar hukuncin shari'ar musulunci a cikin matsala daban. Wannan mu'amalar tun asalinta an gina ta akan jahilci. Tun asalinta, kamar yadda muka ce shi sarfu yana da ka'ida, ba za ka ba mutum dala cewa zai riƙa baka naira a hankali a hankali, ba za a yi haka ba. Ba za ka ba shi dala kan zai baka naira daga baya ba. Wajibi ne ya zama yadan biyade. A wata rana Sayyidina Umar an zo wajen ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Talha ibn Ubaydillah, an zo da wani dinari ana son a karɓi dirhami. Sai ya ce to a bari ya shiga gida ya fito. Sayyidina Umar ya ce ciniki ya baci. Ya shiga gida ya fito, ya ce ciniki ya ɓaci. Ya ce a jira yaron sai ya zo, yaronsa baya nan, ya kulle masa, sai ya zo ya ba da kuɗin a cire a ba da. Ya ce ciniki ya lalace, sai dai daga baya a zo a yi wani ciniki, saboda dole ne in za a yi azabu bil fiddati yadan biyadin, dole ne ya zama yadan biyadin. To amma kamar yadda muka ce, jinkirin da ba a nufe shi ba cikin mu'amala ba mu, amma wannan jinkirin ne da aka nufa, dan haka cin asali bai halatta. Sauran bayanan kuma wannan bayanai ne na shari'a ne bai kamata mu shiga cikin sa.
Assalamu alaikum malam. A harka ce ta kasuwa, mutum yana supply, aka tambaye shi kuɗin roban fetur ce 3,700. To sai aka ba shi kamar ya yi supply na bokati 100. Ya je saya a kasuwa sai same su akan 2,200. Shin wannan 500 biyar da ya rage halak nashi ne ko zai maida wanda suka yi supply da shi?
Na gane, halal ɗinsa ne. Wato shi ya yi ciniki ya siyar akan wani kuɗi, sai kuma ya je kasuwa ya samu ƙasa da haka. A mazhaban Malikiya haramun ne wannan cinikin da ya yi, saboda ya yi cinikin abin da bai mallaka ba. Ka gane? Amma a wasu mazahib babu komai. Ka gane? So illa ba yana cikin riba ba ne, illa yana cikin ya yi cinikin abin da baya da shi ne shi. Ka fahimta? Wallahu a'lam. Akramakallah.
Prof.
Akramakallah.
Na makalla Prof. Abin da na fahimta akan majalisin yau, Prof. Na ji daɗi, kowa yana ina jin kowa na ganin kamar ko ya yi laifi cikin kasuwanci shi, ko ya ci riba ko ya ci haram. Sai ka gan questions ɗin nan, kowa na son ka mishi bayani akan wannan, yaya zai tsira a cikin wannan riba ne haram ne. To abin da yake son Prof ka muna bayani, ya mutum zai gane riba, ya kuma mutum zai gane haram? Domin watakila malami ma da ka mishi kuɗi, to malamin yana tambaya wannan kuɗin riba ya shiga ko haram ya shiga, ba ruwan shi, shi karɓa yake. Shi sa aka maka na mana bayani.
Zan fara da amsar ƙarshe saboda ni almajirin malamai ne. Idan wani ya je ya kasuwancin shi ko ya samo kuɗinsa, haram ya shiga cikin kuɗin. In ya ɗauki kuɗin ya bayar kyauta ga malami, ko wani abu daga cikin kuɗin ya bayar kyauta ga malami, shi malami halal ne wannan kuɗin a wajensa, ba haram ba ne. Ko da yake wasu sun ce haram ne, amma dai ba su da hujja cikin abin da suka faɗa. Hujjan wanda suka ce halal ne ya fi ƙarfi, domin inda ba dan haka ba da min ba da aula manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa tambaya lokacin da Baƙibɗe sarkin Misra ya aika mashi da Sayyidatuna Mariya Qibtiyya da hadaya, ya tambaya daga ina aka samo wannan kuɗin. Ina fatan an fahimta. To sai dai masu cewa zan ƙara zan koma kan maganar ka na farko. Masu cewa haramun ne su ma suna dogara da hadisin Bilal da sauransu da makamantan wannan, cewa ai Bilal shi yayi wannan kasuwancin, ya canza dabino da dabino, amma da ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a baki ya fitar, saboda haka yana nuna cewa shi ma wanda ya ci ya shafe shi. Da dai hujjoji ne, kowa da irin hujjojin da ya dogara da su. A riba, akramakallah, nau'i mafi shahara na riba, abin da za a fi gane shine riba. Wata malaman fiqh suna kiran mu'amaloli sama da 40 ko wasu ce sama da 20, duk suna kiran su riba. Amma a haƙiƙar riba shine ɗayan waɗannan abubuwan guda biyu ko ɗayan abubuwa uku. Malamai sun fi sanin biyu, sun fi magana a kansu. Don na uku ribar yadi riba ne a mazhaban Shafi'iyya, amma malaman Malikiya suna shigar da shi cikin ɗaya daga cikin nau'o'i biyu ɗin. Ko ribal fadli. Ribal fadli shine abin da riba ke shiga, ba komai ne riba ke shiga ciki ba.
In na zo na ɗauki fankan nan guda biyu, ka ba ni fankoki guda uku wanda ba su kai su girma ba, ba riba ba ne. Ina fatan an fahimta, ba komai ne riba ke shiga ba. To akwai abubuwan da riba ke shiga. Shi kan shi menene abin da riba ke shiga, malamai sun yi saɓani. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa wasu abubuwa ne guda shida ya ambata. Sai ya ce al-zahabu bil-zahabi wal-fiddatu bil-fiddati wal-burru bil-burri wash-sha'iru bil-sha'iri wat-tamru bit-tamri wal-milhu bil-milhi riban yadan bi yadin faman zada aw istazada faqad arba. Mislan bi mislin yadan bi yadin, mislan bi mislin yadan bi yadin, faman zada aw istazada faqad arba. Sai malamai suka kasu kashi uku a cikin wannan matsala. Ibn Hazm al-Andalusi da mazhabarsa na Zahiriya sai suka ce waɗannan abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa su kadai riba ke shiga. Duk wani abu da ba su bari ba ya shiga shi. Saboda riba haka riba ko da cikin zahab ko cikin fidda ko cikin tam ko cikin bur ko cikin sha'ir ko cikin mil, duk abin da ba wannan ba to riba ba zai shige shi a ganin su. Wannan su ake ce ma az-zahiriyya. Malamai kashi na biyu, Imam Malik da Shafi'i da wasu malamai sai suka ce a'a, wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da asalolan abin da riba ke shiga ne, amma ma'auni ake amfani da shi a gane menene ma'aunin. Sai Imam Malik ya ce al-thamaniya wal iktiyat. Al-thamaniya wal iktiyat. Thamaniya shine abu ya zama akan kansa kuɗi ne, shi yasa naira ta sami matsala ko gwargwadon karatunmu na yau. Akan kansa shi kuɗi ne, yana da value na hakika, kaga zinari da azurfa ke. Ko abin da ake ci a rayu, abin da kuci ana ci a rayu, ka fahimci ne? Sai ce to duk abin da ɗayan biyun nan ne ba za a bayar da shi da wani irinsa a yi ƙari ba. Saboda in ka ba da ƙarfe ayon kilo 10, aka baka kilo 20, a wajen Imam Malik ba ko haka wajen Imam Shafi, saboda ayon ba taman ba ne akan kansa kuma ba kut ba ne. In ka ba da kwai 10 aka baka kwai 20 ba komai, saboda kwai ba kut ba ne. Ka fahimta? Saboda shi watan ma'aunan iktiyat din shi ma ma'auni ne malamai suke da shi. Shi iktiyat din ma'auni ne malamai suke da shi akan menene iktiyat, shine abin da ake iya ittikharin shi kuma ake gina rayuwa a kansa. To a Imamu Abu Hanifa sai ce a ma'aunin ba samaniya wal iktiyat ba ne, ma'aunin alwaznu wal kayl. Alwaznu wal kayl. Alwaznu shine duk abin da ake auna shi da wazani da za a auna a ɗaura a san nauyinsa. Alkailu shi ne duk abin da ake auna shi da kamar mudu ko kwano ko tiya. To ya ce wannan su ne ma'aunin, don haka ko da azurfa ana auna shi da wasu shi ne sai a ɗan ɗaura dutse a nan, a ɗaura gwal a nan, in suka zama daidai an san sun zama daidai kenan. Saboda haka sai ce to duk abin da ake auna shi da wasu, kana fahimta, duk abin da ake auna shi da wasu to riba na shiga. Saboda kaga naira ta ƙara samun matsala a nan da dala, ka fahimce ni? Saboda ba a auna ta. Sannan kailu, duk abin da ake auna shi da kilo, wata ba kilo ba, ana nufin kamar mudu ko kwano ko mudunnabi da sauransu, shi ma riba tana shiga cikinsa. To duk abin da ba wannan ba a ganin Abu Hanifa riba baya shiga. Saboda haka sai ƙarfe riba ya shiga cikinsa, saboda in ana auna shi da wazani a wajen Abu Hanifa. Ina fatan an fahimta, an kalla an fahimta. To waɗannan abubuwan ribal fadli kenan, wato abin da ake ce mai ka ba da wani abu a baka wani. Da haka bai halatta ka ba da shinkafa 'yar gida a baka shinkafa 'yar gwamnati a ƙari ba. Saboda mene? Saboda kai ya shiga ciki, iktiyat ya shiga ciki.
Saboda ijma'an wajen malamai riba ne. To amma sai riban nasi'ati, wanda ita ta fi shahara da matsayin riba, ita ce ka ba mutum rancen kuɗi saboda ba zan iya biya lokaci kaza ba, saboda lokaci ka ƙara masa lokaci, ka ƙara masa kuɗi. Ka ba da rancen kuɗi, ka ƙara lokaci, ka ƙara kuɗi. Wannan shine ribar nasi'ati, ita ce mafi munin riba kuma mafi shaharar riba. Ina fatan an fahimce ni. To waɗannan kala biyu su ne riba, kuma malamai suna da maganganu duka da suka yi a cikinsu da kansu, amma yana ganin a taƙaice abin da za a iya fahimta kenan. Wallahu a'lam. Na'am, ina son tambayar ma'aikatan banki. Na'am.
Customer ne ya zo banki ina so a siya mai moto ko wani abu. Bayan siyan mai motar yana biya, an yarjejeniya shi cewa idan ya yi defaulting bayan gobe za a ɗauki penalty shi akan yarjejeniyar terms and conditions da aka yi. Sai ya zamanto yana biya, bayan ya biya misali mota miliyan 1 ne, bayan yana biya ya biya kamar 700,000, saura 300,000, sai ya daina biya. Aka ƙara wata ya ƙara zagaya bai biya ba, har ya kai an karɓi mota. Da aka karɓi mota aka sa a kasuwa, sai ya zamanto cikon kuɗin bai kai 300,000 da ya rage ya biya ba. Sai aka sai da motar 250,000. Kaga akwai sauran cikon 50,000 da aka yi yarjejeniya da shi zai cika a cikin terms and condition da kuma schedule da aka bashi. Sai muka ko aka koma aka ce ba an sai da motar da aka karɓa process na recovery, an sai da ita 250, saboda haka muna neman cikon 50,000 a gare ka.
Ni matsalar mu da ku kenan yan Islamic banks ne. Nan ne muke samun matsala da ku. A gani na bai halatta, a gani na zan yi kuskure. Bai halatta a karɓan masa mota a sayar ba consent ɗinsa ba. Sai dai a'a, ba consent, sai an je an yi ciniki, ya ce ya yadda ya siyar a wannan price ɗin, a wannan amount ɗin. Ina fata an fahimta. Ok, an taya mota 250,000, ni ban siyar 250,000 ba, yadda a sayar mun da mota a dubu da dan value ta yafi. Ko a je a nemi independent valuer ya yi valuing ɗin mota a tabbatar da daraja, amma ba ku je don kuna buƙatar kuɗi ku karyar sannan ku dawo kuma ku ce ya muku ciko ba. Ina fata an fahimta. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
To lokaci ya na
Ga lokaci a ɗan wani tambaya.
akawar kalla na bismillah, bismillah.
Assalamu alaikum. Kowa ya san tunda muna da ma'aikatan gwamnati da yawa. Akwai lokuta da suke ba mu gidaje bashi. Gaskiya kan kula a lokacin ni ban karɓa ba. Saboda maganan riba ɗin nan ne. To amma daga baya sai muka ga cewa kuɗin hayan da muke biya ba za mu iya ɗorewa ba.
Yanzu dai ka tambaye ni, ya halatta a karɓi mortgage, a karɓi bashin gida a biya a hankali da ƙari da meye da sauransu?
Ya halatta irin wannan bashin na gidaje? Eh, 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 shi ne aka.
Wannan tambaya ce mai wahala. Muna ganin ta kamar da sauƙi dan addini, amma ni ina ganin a yanayin da muke ciki, idan gidan zama ne, ba gidan da za kai ma za ka karɓa ka sa haya ko ka karɓa ka kulle a matsayin asset ba, to ya halatta. Idan na zama ne don buƙatan ka kenan, ba za ka karɓa ne ka je ka kulle ba, za ka saya ne don ka zauna kana buƙata kenan, to ya halatta.
Ko da kana da wani gidan ba.
In kana da wani gida ba na zama ba ne kenan, shi ne ce asset ne kawai, ƙarin jari ne.
Kai mata a karwa sallah za ka biya ne.
To ya danganta da buƙata, ka san buƙata. Wancan ya yi kaɗan ɗin da gaske shi a kaɗan ɗin ma'anar shari'a, sai dai mata su taru a ɗaki ɗaya misali, wanda kuma kaga bai dace ba a shari'a, to sai wata ta zama a wani ɗaki daban. To a kan kuma na. Na fahimta, na fahimta, na fahimta. A gani na kuma bai halatta ba. Ya tambaya akan POS da mutane yanzu suke kasuwanci da shi, ka zo ka saka su ɗan ɗauki wani service charges su baka kuɗi da sauransu. A gani na da iyakan fahimta na bai halatta ba. Amma idan wanda ya fi ni karatu ya ce maka ya halatta, kai aiki da fatawansa. Amma iyakan karatu na ban ga hanyar da wannan zai halatta. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina ga za mana haƙuri don Allah. Akwai ƙarin tambayoyi guda biyu. Akwai ɗan uwa ya yi tambaya cewa sai da abu ɗaya da ciniki biyu in aka biya yanzu 10,000, in bashi za a baka 15,000.
Ba laifi, ba Idan za ka biya yanzu ₦10,000, in za ka biya daga baya ₦20,000, ba komai. Inda illa take shi ne ku rabu baka zaɓi ɗayan biyu ba. Ku rabu, wannan kayan nawa gashi, in za ka biya da kuɗi hannu 10,000, in za ka biya daga baya 15,000, sai ka ce to na ji, sai ka bar wajen kuka rabu, baka zaɓi ɗayan biyun ba, to ya zama bai fi bai atai ko bai atani fi bai atai. Amma idan ka zaɓi ɗayan biyu, to ai bai wahida ne, ba maganan bai atani kuma. Ina fata an fahimta. In ka zaɓi ɗayan biyun, to na zaɓi zan biya ka 15,000 a hankali, to ai bai wahida muka yi, ba maganan bai atani fi bai atin wahida kuma. Amma inda har kuka rabu baka zaɓa ba, to kaga ka rabu akan option ɗayan abu biyu kenan, to ya zama bai atani fi bai atin, ya zama haramun. Wannan nukta ce mai wahala, da yawan mutane suna fassara ta da kuskure, ba su fahimce ta ba. To shine abin da ake nufi da bai atani fi bai atin, duk da ita ma tana da ma'anona, amma dai wancan na ka sai abu in za ka biya nan take kaza, in za ka biya daga baya kaza, ku yarjejeniya akan ɗayan su nan take, to ba bai atani fi bai atin.
Assalamu alaikum. Allah ta mai mala. Tambayar da nake so. Amma mutum ne ya ba da dame guda. In an ka kai kaka sai ka bashi dame biyu. To haka nan kuma yan boko sai a ba da turmi lokaci wata ya yi sallah da sallah a ba turmi, kai ko sai ka ba da kuɗi kamar kashi azama ka biya wannan a aiki.
Bai haramta ba, na biyun ba laifi. Mutum ne ya zo, shi ne yanzu nan muka gama magana, mutum ne ya zo yana son atamfa da zai ba iyalinsa, kuɗin atamfa yanzu ₦10,000 ne, sai amma a bashi a ce amma daga baya in zai biya a hankali ne ₦20,000 zai biya. Ba haramun ba ne in ya yadda, in ya yadda ba haramun ba ne. Ina fata an fahimta, zai biya da tafsi a hankali amma 20,000, akwai nau'i na istiglal a ciki, amma ba haramun ba ne. Ina fata an fahimta. Na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jingina ina tambaya na shi ne, an ba da jinginan gona ne a matsayin wanda aka bashi da kuɗin da wanda ya bashi da kuɗin da zai karɓa, sai aka yi masa kamuwa, an bashi kaya, ana bin sa bashi, maimako bashi da kuɗin da zai biya. So sai ya kai masa kamuwar kayansa, da aka yi masa kamuwar kayansa, sai yanzu ya zamanto ya samu damar da zai iya biyan kayan, amma lokacin da aka kama kayansa, wannan kuɗin da ake masa bai kai kuɗin wannan kayan nasa ba. Amma yanzu yana da kuɗin kayan sun fi kuɗin da ake masa a baya. Allah ya sa a fahimce.
Ba komai, za mu dawo kanka, amma ga wani ga bashi. To Malam Mustapha, na kai tambayar ka zai zama na ƙarshe insha Allah. Allah sarki. Na.
Wani bawan Allah ne Alhaji Shehu ya bani 15,000 in saya masa waya. Mai quality ne da na siyo masa 15,000, na sayarwa da ₦13,000 saboda expenses ɗina da waye na ɗora riba ne. Bacin na saya na kawo Alhaji Shehu, na ce ga shi 15,000. Sai Alhaji Shehu ya ce baya so wannan less quality ne saboda shi high class. Sai na fita daga masallaci na zagayo na zagayo, sai na ƙara kawo masa same product, na ce mata gashi ₦100,000 ne. Ya ce a yanzu ka zo. Sai na bashi ya bani 100,000 na sa a to wannan kuɗin da na ƙara ya halatta ko kuma ya halatta?
Idan tambaya ne kawai a fikihu, malamin fikihu ko malami, ba zan ce malamin fikihu ba, malami kawai zai iya ce maka ya halatta. Amma amsar da ya fi dacewa da wannan tambayar shine bai halatta ba, domin a buɗe ƙofansa, buɗe ƙofan cuta ne da Zalunci a cikin al'umma, ko da a zahirin mu'amalar ta halatta, amma a hakika hana ta shine ya fi maslaha a cikin al'umma. Da haka cewa haramta shi shine abin da ya fi dace. Na. Wannan yawan tambayoyin yana nuna kishirwar al'umma cikin matsaloli. Kuna ta karantar da mutane alwala da sallah, a karantar da koyar da su mu'amala.
Kai da baki.
Salamu alaikum.
Akan kalla tambayar ka yan uwa tun daga na'am, sai a yi haƙuri ya zama tambayar ƙarshe don Allah. Allah sarki. Na'am.
Magana da yan uwa suka yi ta magana kai na cewa idan mutum ya karɓi kaza zai ba da kaza, in an yi sharadi da shi kaza, ga ma kace a percentage. To shi wanda ya karɓa din zai yarda da cewa in an faɗi shi ma ya faɗi?
To, matsalar in an faɗi shi ma ya faɗi sharaɗi ne a ƙa'ida a asali a cikin mubaraba. Sharaɗi ne. To, amma malamai yanzu suna kawo wasu sharuɗa, domin ko malamai da suka ce an faɗi ya faɗi sun kawo sharuɗa da yawa. Ba haka nan kawai mutum ya wasa da kuɗin jama'a, an baka kana canji, ka je ka ɗauki kuɗin mutane da daddare ka kama hanya a bige ka a ƙwace, ko ka je ya ce maka kar ka je masa hotel kai kasuwanci, ka tsaya a shago, ka fita daga shago ka je wani waje a ƙwace, ka ce wai an yi asara yi asara. A watan sai an lura akwai nau'i na ganganci cikin mai juyawa ɗin da aka sami wannan asara. Komin kankantar ganganci kawai zai yi zamana. Ina fatan an fahimta, matuƙar da nau'in ganganci. Allah ya taimake mu.
Alhamdulillah, a yi haƙuri don Allah.
A yi haƙuri, mutane na da yawa. Na'am. Jingina ce kuma tana nan a cikin sharuɗa na rahan a matsayinta na gona akan sharuɗan da suke yarjejeniya tsakaninsu. Gona kuma tana nan a matsayin ta gona na mai gona, ba na wanda aka baiwa jingina ba.
Alhamdulillah, kamar yadda shi ya faɗa, wannan ya nuna 'yan uwa suna da kishirwan karatu, a musamman abin da ya shafi mu'amala, abin da ya shafi mu'amala. Allah ya saka wa da alkhairi. Zan sanar ina so da sanar da abubuwa guda uku ne a ƙarshe. Na farko, mun sha roƙa a wannan majalisi cewa dan Allah wanda suke da abin hawa in sun tashi fita su taimaka su rinka rage hanya ma wanda ba su da abin hawa, saboda yanayin wannan area ba yanayin area samun motocin da suke zuwa wuraren da al'umma suke yawan zuwa ba ne misali. To amma ka ɗau mutum ɗaya ko mutum biyu, uku, gwargwadon abin da aka iya ɗauka a abin hawanka, kai ma ka ba da gudunmawa cikin wannan karatu. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, a makarantar mu ta Darut Tazkiya, kamar yadda aka sani ta National Mosque, ta alkawarta wa masu zuwa aikin hajji bana da kuma sauran ɗalibai baki ɗaya ga mai sha'awa darussa na musamman domin aikin hajji, kamar yadda an gabatar da darasi zama na farko ranar Lahadi da ta wuce, kuma insha Allah ta'ala gobe muna fatan za a zauna zama na biyu. In Allah ya sake ba da dama, jibi a zauna zama na uku, wataƙila ya zama shi ne zaman ƙarshe, ban sani ba, Allahu a'lam. Wannan ne a bushara ne ga masu zuwa aiki. Karfe 11:30 ake zama na rana, ana tashi da azahar duk ranar Asabar da Lahadi, sai kuma a National Mosque cikin masallaci Central Mosque, sai kuma ranar Alhamis da ranar Asabar shi kuma magriba zuwa isha. Waɗannan karatuka ne wanda ake gabatar da su a National Mosque, kuma ana tattaunawa musamman yanzu karatun ranar Asabar da Lahadi. A na ran Asabar ana cikin Kitabul Buyu'i, wanda shi ya haifar da wannan zaman da ake ciki yanzu. A saboda haka dai a yanzu waɗancan karatuka kamar an tsaye da su har sai bayan hajji, amma dai yanzu ana karatu darussa na musamman akan aikin hajji. Gobe za a zauna, jibi za a zauna, jibi an zauna ina kan zaton zai zama shine ranar rufewa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya saka mu lana da alkhairi. A insha Allah bayan aikin hajji za a sake jin sanarwa ta wannan zaman. Dama muna da maudu'i wanda yake muke bin bashi ko kuma ake bin bashi insha Allah, shine hukuncin fitar mata Ya zuwa ƙasar waje don neman karatu da dai wani abu mai kama da wannan, insha Allah zai zama shi ne maudu'i mai zuwa. Allah ya saka Maulana da alkhairi. Sallu ala nabiyil karim. A Malam Ibrahim Halifa, cika da addu'a.
Alhamdulillah, muna fitar godiya ga Allah madaukakin sarki. Allah ya ƙara Prof lafiya, Allah ya tashi duk inda yake shiga tafiye-tafiyensa sama da ƙasa da ruwa da ne, Allah ya tsere mana shi a duk inda yake, Allah kuma ya ƙara basira. Wannan majalisi ya yi kyau ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Allah mai da kowa gidajensa lafiya, Allah mai ta mana, Allah mai ta mana, Allah mai ta mana. Fatiha ɗaya, ayatul kursi, laqad ja'akum ila bi salatul fati.